Har yanzu sojojin Najeriya 11 suna Burkina Faso, in ji Yusuf Tuggar. Tirƙashi, idan ba ku manta ba, an bayyana wani rahoto cewa ƙasar ta Burkina Faso ta sallami sojojin 11 wanda suka yi saukar gaggawa a ƙasar, yayin da hukumomin ƙasar ta Burkina Faso suka riƙe su bisa zargin sauka a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Muna roƙon ku yi sharing ɗin wannan bidiyo domin ku ji abin da Yusuf Tuggar ya faɗi dangane da wannan batu. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya ce har yanzu sojojin Najeriya 11 na maƙale a ƙasar Burkina Faso bayan saukar gaggawa da wani jirgi da suke ciki ya yi a ƙasar. Rahoton ya ce lamarin ya faru ne tun ranar 8 ga watan Disamba, lokacin da jirgin ya yi saukar gaggawa a ƙasar, inda ƙungiyar ƙasashen Sahel AES ta zargi jirgin sojin Najeriya da ke ta sararin samaniyar Burkina Faso ba tare da izini ba. A cewar rahoton, shugaban gwamnatin soji ta Mali Assimi Goita ya bayyana saukar jirgin a matsayin matakin da ya saɓa wa ƙa'idojin ƙasashen duniya. Rundunar sojin saman Najeriya kuwa ta ce jirgin yana kan hanyarsa ne ta zuwa ƙasar Portugal lokacin da ya samu tangarɗar na'urar da ta tilasta masa yin saukar gaggawa a ƙasar ta Burkina Faso. Ƙungiyar AES da ta haɗa ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar, waɗanda suka fice daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko CEDEAO a watan Janairu bayan takunkumin da aka sanya musu sakamakon juyin mulki a ƙasashen su, sun sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ne a daidai lokacin da Najeriya ke jagorantar ECOWAS. Tirƙashi, me za ku faɗi dangane da wannan batu? Bayan da tuni dai aka wani rahoto ya bayyana cewa ƙasar ta Burkina Faso ta sallami waɗannan sojoji, yanzu kuma Yusuf Tuggar ya bayyana cewa har yanzu fa sojojin nan 11 suna hannun Burkina Faso. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. Yanzu yanzu Dangote ya sauke farashin man fetur zuwa naira 699. Masha Allahu, muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo. Kamfanin Dangote Refinery ya sake rage farashin man fetur daga naira 828 zuwa naira 699 a kowace lita. An samu ragin da ya kai kimanin naira 129 ko kuma kusan kashi 15.6 cikin 100. Shafin petroleumprice.ng ya nuna sababbin bayanan farashin da suka fara aiki daga ranar 11 ga watan Disamba shekarar da muke ciki ta 2025. Wani jami'in kamfanin ya tabbatar da saukar farashin, wanda shine karo na 20 da kamfanin ke sake daidaita farashin man fetur a wannan shekara. Sabon ragin na zuwa ne kwanaki 5 bayan Aliko Dangote ya ce kamfanin zai ci gaba da sauke farashi domin zama abokin gogayya da kayayyakin da ake shigo da su daga ƙasashen waje. Dangote ya ce farashin zai ci gaba da raguwa yayin da masana'antar ke ƙara samarwa da kuma inganta gasa da man da ake shigo da shi daga waje. Tirƙashi, me za ku bayyana dangane da wannan mataki da Dangote ya ɗauka na rage man fetur? An bayyana cewa a cikin wannan shekara Dangote ya rage farashin man fetur ɗin kusan sau 20, wanda hakan ya sa mutane suke ci gaba da farin ciki da kuma nuna murnar su. Ya kuma bayyana cewa yana yin hakan ne domin ya zama wato kamar gasa tsakaninsa da irin man fetur ɗin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje.